Bismillahirrahmanirrahim. Miloniya Amal, babi na 20, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Likitoci ne a kansu inda ake ba su taimakon gaggawa. Sai dai abin da ya ba kowa mamaki, har yanzu Usman na da rai bai mutu ba. Police kam sun gano wayar Amal a cikin motarta, sai babu wani shaida da za su gane daga inda ta fito. Don haka suka yi amfani da wayar domin duba contact ɗinta. Shi kam Usman babu abin da aka gano domin motar shi ta yi rugu-rugu. Nan aka fara duba namba ɗin Amal, inda suka ga Mom. Kiran namba ɗin suka yi bayan Hajiya Rabi ta ɗauka suka faɗa mata ta zo waje kaza. Cikin tashin hankali take tambayar police ɗin lafiya mai ya faru, domin dai ta ga namba ɗin Amal ne kuma ba ita ta yi magana ba. Haka dai ta ɗauko hijab ɗin cikin tashin hankali, inda ta fara tafiya domin zuwa inda aka ce mata. Tun kafin ta ƙarasa gabanta ke ta famar faɗi, domin hango wajen ko baka tambaya ba ka san an yi hatsari a wajen. Gaba ɗaya hankalinta a mugun tashe yake. Haka dai ta ƙarasa wajen, inda ta nufi wajen police ɗin nan ta fara tambaya. Ga dai motar Amal ta gani gilas a fashe, ta tabbatar hatsari ta yi. Nan police suka mata bayani, kuka ta saki suka nufi asibiti, inda hankalinta ya ƙara tashi ganin har da Usman shi ma. Gaba ɗaya an yi ma Usman ɗaure-ɗaure a jikinsa, kuma ana kan yi domin ya samu karaya a jikinsa. Hajiya Rabi kuka take sosai inda ta kira mahaifiyar Usman ɗin ta shaida mata abin da ke faruwa. Ita ma cikin tashin hankali ta zo asibitin. Ganin halin da suke ciki ya sa gaba ɗaya suka shiga cikin tashin hankali. Nan dai suka yi zugum-zugum suna jiran su ji mai dakta zai ce musu. An kira Sadiya ita ma wacce ta tsorata da ganin abin. Dakta ya fito inda ya same su ya musu bayanin abin da ke faruwa. Inda ya fara da Amal ta samu buguwa a kanta sosai, sai an yi mata aiki in ko ba haka ba, in aka bari abin ya ɗauki wani lokaci za ta iya manta komai na rayuwarta, domin jini yana shirin shiga. Hajiya Rabi ce ta katse dakta tare da faɗin, "Dakta, a yi mata aikin don Allah." Dakta ya ce, "Ba ma yi a nan sai dai a waje." Hajiya Rabi ta ce, "To dakta, a shirya komai za mu biya." Dakta ya ce shi kenan. Sannan shi kuma namijin ya samu karaya a ƙafa da hannu da wuyar shi, amma an yi mishi ɗauri sai dai a yi mishi fatan samun lafiya. Kuka Sadiya ta saki cikin tashin hankali. Gaba ɗayansu suna cikin tashin hankali. Inda Hajiya Rabi ta ce a shirya tafiyar Amal, bari ta je ta haɗo kuɗi. Amma kafin ta tafi sai da ta ji kuɗin aikin wanda dakta ya ƙiyasta mata kuɗin masu uban yawa. Hajiya Rabi ta yi wajen awa 3 sannan ta dawo inda aka fara arranging fita da Amal, wacce har yanzu ba ta farka ba. A cikin daren ranar Hajiya Rabi da Amal da wani dakta suka fita zuwa ƙasar Indiya, inda za a ma Amal aikin. Direct asibitin suka nufa inda aka fara aikin. Hajiya Rabi ko abinci ta kasa ci saboda tsoro tare da fargaba a kan abin da zai faru. An yi nasarar yi mata aikin inda aka share jinin da ke ƙoƙarin shigar mata ƙwaƙwalwa, inda ya shiga shi kenan da ta manta komai. Ko da Amal ta farka da sunan Usman ta tashi, sai kuma ta fashe da kuka, inda Hajiya Rabi ta yi kanta cikin tashin hankali ta fara mata sannu da jiki. Amal cikin kuka ta fara faɗin, "Mom, ina Usman, ina Usman?" Shigowar dakta ne ya sa Amal shiga ruɗani, domin ta gan shi Indiya. To a ina take ne haka? Dakta cikin harshen Turanci ya fara mata magana tana ba shi amsa, inda ya ƙara duba ta yana faɗin aikin ya yi kyau. Ita Amal dai bata san aikin mai aka mata ba, sai dai ta ji kanta ya yi mata dum. Hannu ta sa a kan nata inda ta ji an sa abu an ɗaura kan nata da shi. Hannun ta cire da sauri tana tambayar Mom mai ya faru da ita. Mom ta ba ta labarin abin da ya faru. Amal ta ce Usman fa? Nan Mom ta faɗa mata yana Najeriya. Amal cikin tashin hankali take faɗin ina za ta tafi wajen shi. Kuka take sosai domin tunawa da abin da ya faru. Shi kam Usman cikin dare ya farka gaba ɗaya jikinsa wani irin raɗaɗi yake ji. Amma abin takaicin shi ne abin da Amal ta yi ya fi mashi raɗaɗi a kan na ciwon da yake ji. Wuyan shi dai a ɗaure, rayuwa ko mutuwa. Amma hakan bai dame shi ba kamar irin cin amanar shi da Amal ɗin ta yi. Hawaye ne ke zuba a idonsa, gaba ɗaya ya ji ba ya buƙatar zaman duniya. Don haka ya fara ƙoƙarin cire abin da ke wuyar shi da hannu ɗaya tunda ɗayan hannun a ɗaure yake. Kamar an ce Mama ta tashi ta ga Usman na ƙoƙarin cire abu. Ai tuni ta nufe shi tare da danna abin da dakta ya ce su danna in ya tashi. Jin maganar Mama ya sa Sadiya tashi ita ma. Mama ta ce, "Kai Usman, ya za ka cire wannan abun?" Shigowar dakta ya sa Mama ta matsa daga inda yake, inda dakta ya fara magana a kan mai zai cire abun. Inda dakta ya ce muddin ya cire to mutuwa zai yi, domin ya yi mummunan karaya a wuyan.
Usman ya ce, "Dakta, ba na buƙatar rayuwa, mutuwa nake so." Mama ta ce, "Usman, kana cikin hankalinka kuwa, ka san abin da kake faɗa kuwa?" Usman ya ce, "Mama, Amal ta ci amana na, na fara son Amal tun sanda na ganta, amma ban gane ba sai daga baya. Mama, me ya ban da shi da Amal ta tsane ni haka?" Sai kuma ya shiru yana hawaye. Zuciyar shi na tafarfasa. Lallai ya kamata ya rayu ko don ya ƙuntata ma Amal ɗin ita ma. Wannan tunanin da ya yi ya sa ya saduda tare da lumshe ido. Sadiya kam gaba ɗaya daɗi ya kama ta. Cikin ranta take faɗin Allah ya ƙara. Usman kwanan shi 5 ya ce zai koma gida, kuma babu laifi jikin shi yana da kyau. Domin likitoci sun ce jikin shi ya fara haɗewa, sai dai sun ba shi shawara a kan ya rage tunani. Duk da yana ƙoƙarin sa ma ranshi tsanar Amal amma ya kasa, domin yana mata son so. Duk sanda ya yi ƙoƙarin cire Amal ɗin daga ranshi amma sai ya kasa. Sadiya tana ƙoƙarin kula da shi sosai tare da ba shi kulawa. Mama tana zuwa duba shi. Sai dai abin da Mama ta lura kamar Sadiya ba ta son zuwanta, sai ya sa Mama yanzu ko da ta zo ba ta wani daɗewa. Satin Usman 2 yana samun lafiya, sai dai yana ɗan lura da Sadiya kwana biyu kamar tana cikin tashin hankali. Ana yawan kiranta a waya sai ta tashi ta bar wajen. Kamar dai kullum yau ma kiran ne ya shigo inda ta tashi ta yi waje domin ɗauka. Usman kamar an ce ya tashi inda ya bi bayanta. A lokacin tana faɗin, "Fahad, ni fa ban da kuɗi yanzu, ka san komai. Yanzu haka tana can Indiya, wannan hoton da ka tura mishi na san shi ne silar sa su accident. Na san tana dawowa zai sake ta sai ka aure ta." Dariya ta saki mai sauti tare da faɗin, "Ai kai ka fi kowa, kai da kake damfara ma balle siya zuciyarta. Ai ni zan iya komai a kan mijina domin ina kishinsa. A yanzu babu komai a cikin ransa sai tsanarta a zuciyar shi. Ni yanzu abin da za a yi ka turo akawun namba ɗinka zan tura maka saƙo ko da babu yawa. Sannan tunda mun gama da Amal saura uwarsa domin na tsani matar wallahi." Waigawar da za ta yi ta ga Usman, sakin wayar ta yi tare da zaro ido ta toshe baki alamar na shiga uku. Usman bai ce mata komai ba ya juya ya yi ciki. Sadiya kuka ta saki cikin damuwa. Shiga cikin gidan ta inda ta tarar da Usman a falo zaune idon shi ya yi ja. Gaba ɗaya Sadiya ta zube a ƙasa inda ta fara ba shi haƙuri a kan ya yafe mata. Usman kanshi na ƙasa cikin damuwa ba komai yake tunani ba sai tsanar Amal da ya yi a kan laifin da aka shirya mata, kuma ta faɗa ba tare da saninta ba. Kallon Sadiya ya yi tare da faɗin, "Mai Amal ta miki, Sadiya?" Cikin kuka ta fara faɗin, "Usman, komai na aikata saboda son ka na aikata. Ina son ka, son ka ne ya ja hakan. Wallahi ina mutuwar son ka da kishin ka. Ganin ka fi son Amal ya sa na haɗa baki da Fahad domin kwanaki na ji kana waya akan ba ka son Amal ta san komai akan kuɗin mahaifinta da kake ƙoƙarin ƙwato mata daga mutanen da suka damfare shi. Wannan ne ya ban damar yin amfani da Fahad inda ya ce kai ne ka kashe babanta, in dai tana son hujja ta zo ya ba ta. Wannan shi ne ya sa ta nufi gidan Fahad ɗin har ya samu ya ɗauki hoton ya tura maka." Usman shiru ya yi amma ran shi na tafarfasa. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi son ka ya ja min." Ya ce, "Sa'adiya, ba kya so na. Inda kina so na ba za ki tsani mamana da ta kawo ni duniya ba. Ni ma ina lura da ke, ko zuwa mama tai kullum fuskar shi a ɗaure ba kya sakewa da ita. Sa'adiya, ki tafi, ba na buƙatar ganin ki ko kaɗan." Sa'adiya haƙuri ta yi ta bashi tana kuka. Amma Usman ran shi a jagule yake, babu abin da yake son gani kamar Amal, wacce tun da ta tafi bai kira ba. Duk da Mom na kiran maman shi bai taɓa cewa a bashi Amal ba, ko ya mata ya jiki ba. Lallai ya yi kuskure, ko don halaccin mahaifinta ya kamata ya raga mata ko mai ta yi mishi. Tashi ya yi ya bar falon don ba ya buƙatar jin maganar Sadiya. Amal kam ta warke sosai kamar ba ita ba. Ana ta shirin tafiya gida, sai dai ta rame ta yi baƙi, domin tunanin halin da Usman yake. Lallai ta yarda tana mutuwar son Usman sosai yanzu. Rayuwa kenan, yau Amal ana mutuwar son direba ɗinta. Lallai duniya juyi-juyi ce, kuma tana canzawa ko da yaushe. Satinsu 3 suka dawo inda suka nufi gidanta. Suna shiga ta ga Usman a falo shi da maman shi domin Mom ta kira Mama za su dawo. Nan Amal ta nufi Usman ta sauri ta rungume shi tana kuka tare da faɗin, "Usman, ka yafe min, wallahi ina son ka, ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Don Allah ka yafe min, son ka zai kashe ni. Ina cikin wani hali." Amal daga dukkan alama ta manta ba su kaɗai ba ne a falon. Shi ma hugging ɗin nata ya yi tare da shafa mata baya yana faɗin, "Ina son ki ni ma Amal, ki daina kuka." Amal kasa magana ta yi sai matse shi da ta yi tana hawaye. Mama ta ce, "Ko mu fita ne mu ba ku waje?" Ai Amal da sauri ta saki Usman, dukansu cikin jin kunya. Mom ta yi murmushi inda Mama ta ce, "Ga abinci can."
Amal wanka ta yi sannan ta fito inda ta fara cin abinci idon Usman yana kan na Amal har suka kammala cin abinci. Nan dai Mama ta musu nasiha domin Usman ya faɗa mata komai kuma ta faɗa wa Mom, ita ma Amal ce bata san komai ba. Sai yanzu inda Usman ya yi musu albishir da kuɗin mahaifinta ya dawo amma ba duka ba. A cikin kashi 100 an samu kashi 80 a ciki, inda Usman ya ce lauya ɗin babanta yana hanya. Mom har da kuka, inda Usman ya ce a ina aka samu kuɗin aikin Amal. Mom ta ce takardar gidansu ta ba da aka ba ta aro. Usman ya ce za a maida kuma a cikin kuɗinsa domin responsibility ɗin shi ne. Barista ko da ya zo inda ya tabbatar da dukiyar ta dawo suna cikin akawun, yanzu haka mutanen suna hannun EFCC yanzu haka. Barista ya fara magana kamar haka. Alhaji Suleiman wata rana ya zo inda nake inda ya ce Amal ba 'yar shi ba ce, amma ko da ya mutu ya san ba ta da gadon shi. Yana son in ya mutu a ba ta kashi ɗaya in an raba dukiyar uku, sannan kashi ɗaya a ba magada, sannan kashi ɗaya a ba ma gidan marayu. Kuka Amal ta saki cikin tashin hankali, haka dai aka ba ma kowa kuɗin inda Mom ta ce ita nata a ba ma Usman ya juya mata. Haka ita ma Amal ta ce Usman da farko ya ƙi amma ganin yacce suka dage ya sa ya yarda. Inda suka tafi aka bar Usman da Amal. Usman ranar jin shi yake yi kamar wanda aka ba ma kujerar hajji. A ranar ango Usman ya nuna ma Amal soyayya inda ya farin cikin samunta a cikakkiyar mace. Ya yi murna sosai. Amal an zama babbar mace inda wani irin son mijin nata yake ƙara shigarta sosai. Usman yana nuna mata so sosai tare da kulawa sosai, haka ita ma Amal. Sadiya kam tun da ya mata saki ɗaya bai ƙara neman ta ba, sai da Amal ta yi ta roƙa inda Usman ya amince da ƙyar, wanda cikin masu roƙar har da maman Sadiya, domin yanzu ta gane shi dai Usman ɗin ne rufin asirin 'yarta ɗin. Usman arziki ya ci uban na da, ga ƙarin girma yana samu, inda komai nasu abin sha'awa. Amal ta haifi 'yan biyu duka mata. Usman ya yi shagali sosai inda iyayenta na Nijar suka zo su ma aka yi suna da su. Amal ta zama 'yar gata, wata shekarar ta ƙara haihuwar 'yan biyu maza. Amal ai ganin haka ya sa ta ce ta tsaya da haihuwa. Inda Usman ya yi ta dariya yana faɗin ai bata isa ba. Usman ya ce my young millionaire ta zama maman 'yan huɗu, saura next year ki haifo min triple. Amal kuka ta saki inda Usman ya yi ta dariya, ganin ta ƙi daina kukan ya sa ya fara aikin rarrashi. Sadiya dai haihuwa shiru domin ta daina period ta saduda sosai. Inda suka koma ƙaton gidan Usman ita da Amal amma part ɗin kowa daban. Haka dai suka ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi, gaba ɗaya ba a gane waye maman yaran tsakanin Sadiya da Amal. Duk da Usman ya fi son Amal amma yana ƙoƙarin yi musu adalci sosai. Fahad ya yi accident ya mutu bayan ya je ya damfari wata yarinya kamar yacce ya yi ma Amal. Inda sai daga baya aka gano ashe fake diamond ring ya ba Amal, rayuwa kenan. Amal an ƙara zama babbar mace inda ta koma school ta kammala. Bayan shekara 5 ta ƙara haifar 'yan biyu. Usman ya ce ƙwaina na twins ne, ina da ƙarfi sosai. Dariya ta yi tare da rufe fuska cikin jin kunya. Amal dai yanzu an gane meye rayuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.